Jama'a masu saurarar wannan shiri mai albarka, ina tusayi mana sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya yi wa bayinsa ni'ima, to fa yana buƙatar su gode masa. Idan suka gode masa sai ya ƙara musu. Sannan kuma yana daga cikin tsari da kuma umarni na Ubangiji, idan ya yi wa bawa ni'ima ya rinka faɗa cewa Allah fa ya yi man, Allah fa ya yi man. Wanda wannan mu mutane za ki ga da yawan mu ba ma son idan Allah ya yi mana ni'ima mu faɗa, sai dai kawai idan muna cikin matsala ko matsuwa shine za a ji kanmu. Amma da zaran Allah ya mana ni'ima sai mu shiru. To ni ban san me yasa muke haka ba.
To ba daga ƙauri sai gwiwa ba ne, malam?
Eh?
Ba kowa an koma daga ƙauri sai gwiwa ba?
A'a, wannan ke dai ki bar ɗan adam da halinsa. Amma shi dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya cewa fa amma bi ni'mati rabbika wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. In Allah ya maka ni'ima to ka zantar. Saboda haka a matsayina na ɗan ɗariƙar Tijaniya, a madadin 'yan uwana 'yan Tijaniya nake bayanin nasarori da Allah ya baiwa wannan shugaba namu. Kowa yana da dama ya faɗi nasarori ko kuma aikin da shugabansa ya yi wa addinin musulunci, wannan ba illa ba ne. Abu na farko da nake so in soma da shi kamar tishi ne akan bayanin da na yi makon da ya wuce, cewa ɗaya bayan ɗaya da wahala ka samu malamin da ya tsara hanyar da za a samu haɗin kai tsakanin mabiyansa kamar yadda Shehu Tijjani ya tsara tsakanin mabiyansa. Za ki iya cewa dukkan mai kira zuwa ga Allah to yana yi ne yana kwaikwayon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya baiwa duniya misali na 'yan uwantaka wanda ba a taɓa yin irinsa ba kuma ba za a yi irinsa ba. To saboda haka kowane malami in ya zo, abin da ya kamata ya kwaikwayi manzan Allah ta hanyar kiransa zuwa ga Allah, kuma wannan shine nasarar da za a ce ya samu. Bara in tuna mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo aka yi ƙaura aka dawo Madina. To waɗanda suka zo Madina ɗin nan, mutanen Makka, an sha wahala kafin a zo. Wasu sai da suka bar dukiyoyinsu, wasu sai da aka ci masu mutunci, wasu sai da aka nemi ma a taɓa rayukansu, da kyar suka kubto suka zo. Kin ga a nan in ana maganar wahala sai a ce to sai dai abin da aka ji. Maza Allah ya tausaya wa bayan Allah nan, sai ya soma da cewa su kansu mutanen da aka je wajensu, mutanen Madina, bara manzan Allah ya ga zurfin imaninsu da kuma yadda Allah ya karɓu a wajensu. Sai ce ina ganin mutanen Madina, kafiran nan da suke ta damun mu da yaƙi, ko za mu raba dabinan mu biyu in kaka ta mu ba su rabi su shafa mana lafiya. To da manzan Allah ya gaya wa mutanen Madina wannan, sai suka ce to manzan Allah, wannan magana da ka faɗa wahayi ne Allah ya aiko ma ko kuwa? Ya ce a'a, ba wahayi ba ne, ni dai saboda kallon cewa kuna shan wahala nake ganin ko in aka yi haka za a samu sassaucin wahala. Suka ce annabi, wallahi tallahi wa'annan mutanen da mu da su muke bautar gumaka, muke da abin da Allah baya so, Allah ya zaɓe ka, ya zaɓe mu, ya haɗa mu da kai, muke ɗayanta Allah, muke bauta wa Allah, muke barin abin da Allah ya hana. Ya ce to waɗannan mutanen, annabi, in kaga sun ci dabino ɗaya, wallahi sai dai in sun zo bakunta, saboda muhimmancin girmama baƙo mu ba su, amma ba da tsiya-tsiya ba. In dai mu ne annabi, wallahi dabino ɗaya ba za mu ba su ba, a zo a gwabza.
Manzo Allah ce to ai dama saboda in tausaya muku ne. Kin ji ɗaya? Na biyu, waɗanda suka fito daga Makka, sai manzo Allah ya dubi irin wahalar da suke sha, sai ce to yanzu abin da za a yi, ya kamata a zo a yi tsari na yan uwantaka. Kai wani, na haɗa ka yan uwantaka da wani. Sai a zaɓi mutumin Madina, sai a zaɓi mutumin Makka, sai a ce to an haɗa su abotaka, yan uwantaka. Haka sai da manzon Allah duk yayi wa sahabbansa. Kin ga a nan su waɗanda aka haɗa yan uwantaka ɗin nan za su samu sauƙi, ko ba ko mutum zai ce bara in je gidan ɗan uwana. Eh, to bara ki ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da na misali a yan uwantaka. Wani daga cikin wanda aka haɗa su da Sayyidi Abdurrahman sai ce zo mu je gidana. Sayyidi Sa'ad ya ce kaga wa'annan su ne matana, abin da nake so ka dube su da kyau, wacce duk ka fi so ka gaya man in sake ta ta yi idda ka aure ta. Kin ji ɗaya? Ya je ya nuna masa rumfunansa, ya ce kaga wannan da wannan da wannan duk rumfuna na ne, wacce kaga ka fi so ka gaya man in rubuta takarda cewa na mallaka maka ita. Aka je wajen gonaki, ya ce waɗannan gonaki na ne, ka duba wacce gonar da ka fi so ka gaya man zan rubuta maka takarda ta mallaka ta zama taka. Kin san me Abdurrahman ya ce? Ya ce Allah ya sa maka albarka a cikin dukiyarka da iyalanka, ba na buƙatar ko ɗaya. Nuna mun kasuwa inda ake nema, nima in jefa gugata cikin rijiya in ebo kamar yadda masu jan ruwa suke yi. A nan idan muka duba za mu ga cewa kowa ya samu tarbiyya. Su mutanen Madina sun samu tarbiyya, sun ci Allah goro fari kal. Su ma mutanen Makka sun ci Allah goro, wahala ba ta sa suka zubar da mutuncinsu ba. Maganar ta fito yanzu. Dan Allah da abun Allah ya sauwaƙe da a ce an yi haka. Ki gaya man mutumin da yake da mata biyu, ka zo ya saki ka auri ɗaya, ina shiri tsakaninku? Babu zancen shiri, babu zancen shiri. Saboda haka wannan da su mutanen Madina suka yi sun kyauta, abin da mutanen Makka suka yi sun kyauta. Wannan abin da nake so in faɗa, ina son in bayyana irin yadda manzon Allah ya ƙulla danƙon yan uwantaka tsakanin musulmi da musulmi ɗan uwansa, tsakanin mumini da mumini ɗan uwansa. Ba a sake samun irin wannan tsarin na haɗa yan uwantaka da dunkulewa waje ɗaya ba sai lokacin da Allah ya kawo Shehu Tijjani. Duk jama'ar da suke bin sa sai ya ce to ni ne shehun ɗariƙa. Saboda haka kowaye ya ba wani ɗariƙa cewa zai yi, na baka da izinin Shehu Tijjani. Saboda me? Saboda kada a raba kan jama'a. Kowaye yake son ɗariƙa in ya ce yana so ka bashi, ya ce ya karɓa, sai ka ce to na baka ne a madadin Shehu Tijjani, yanzu ka zama almajirin Shehu Tijjani ba almajiri na ba. Kamar yadda na faɗa, saboda me? A haɗa kan jama'a. Abu na biyu, wata rana Shehu Tijjani ya ga manzan Allah, kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzan Allah, ana iya a ga manzan Allah ko a mafarki ko a farke. Da ya gan shi suka yi magana, sai manzan Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, Shehu Tijjani ya ce na'am. Ya ce to ka gaya wa almajiranka su daina cutata. Shehu Tijjani hankalinsa ya tashi, ya ce cutar ka manzan Allah, mu da muke neman yardarka? Ya ce to ka gaya musu dai su daina cutata. Ya ce kamar yaya? Ya ce izayatu ba'dihim li ba'din tasiluni, cutarwa yan uwansu zuwa ga yan uwansu tana saduwa da ni. Ma'ana irin yadda nake ji da wa'annan almajiran naka, to idan wani ya cuci wani cikinsu, to cutuwar hanni nake filin ɗinta. Don Allah akwai wani danko na yan uwantaka da ƙaunar juna da za a samu sama da haka? Ba za a samu ba. To a nan yaya aka yi ta sallah ta kasa alwala?
Wannan ya kamata ya zamanto darasi ne da mu 'yan Tijjaniya za mu ƙara riƙe shi, mu ƙara kula da shi. 'Yan uwantaka ba a wasa da ita. Wanda duk ya yi wasa da 'yan uwantaka, wallahi sai ya zo ya neme ta. Saboda ɗan adam ba zai zauna shi kaɗai ba. Kuma ita 'yan uwantaka kala-kala ce, amma duk sunanta 'yan uwantaka, kuma so ake ka ba kowa haƙƙinsa, kuma za ka iya. Yanzu misali, wanda kuka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ai ɗan uwanka ne. Wanda yake ubanku ɗaya, shi ma ai ɗan uwanka ne. Wanda yake shi kuma yaron gidanku ne, ai shi ma ɗan uwanka ne. A ɗan maƙocinku, ai shi ma ɗan uwanku ne. Ɗan unguwarku, babu yan uwantaka tsakani? Akwai yan uwantaka. Saboda inda misalin ɗan unguwa kaza, misalin zan ba da unguwar da nake, Ƙofar Mata, ɗan Ƙofar Mata idan ya haɗu da ɗan Ƙofar Mata a China ko a America ko a Ingila, yaya zumunci? Unguwanmu ɗaya da shi, ga gidanmu ga gidansu. To ashe kin ga yan uwantaka kala-kala ce, kuma za ka iya baiwa kowa haƙƙinsa. Kowa ya bauta wa Allah gwargwadon fahimtarsa. Amma wannan bana so in tusa shi, na faɗe shi wancan makon da ya wuce. Shehu Tijjani yana da wani abun ban sha'awa, wata nasara da ya samu, kula da karatu ko kula da ilimi. Abin da ya sa na faɗa makon da ya wuce cewa Shehu Tijjani yana ɗan shekara 7 ya haddace Alkur'ani. A lokacinsa da ya haddace Alkur'ani, ya abun ban mamaki ne mutum ya haddace Alkur'ani yana ɗan shekara 7 da haihuwa. Yana ɗan shekara 20 da haihuwa ya gama da duk syllabus ɗin da ake da shi within duk area su. Syllabus ɗin gaba ɗaya ya haddace, ya fahimta, ya iya, har ya zama ba wani malamin da Shehu Tijjani zai je wajensa da zimma zai karatu wajensa yadda. Wannan yana nuna mana cewa yes, Shehu Tijjani yana da ilimi. Har ya shiga hanya ta tazkiyatun nafs, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ilimi na tsarkake rai, na tsarkake zuciya, shine ilimin tasawufu. Abin da nake so in faɗa a nan a gurguje, duk garin da kika shiga, na baki assignment, a Afirka duk inda kika yi 'yan Tijjaniya, malaman garin su ne 'yan Tijjaniya. A nan Afirka gaba ɗaya a haka ake, a Asiya a haka ake, a Turai a haka ake, a Amerika zawuyoyi na Tijjaniya da ake da su a haka ake, Latin America a haka ake. Wannan yana nuna mi? Yana nuna ashe Shehu Tijjani ya baiwa ilimi gudunmuwa ta yadda ba wanda yake binsa sai mai ilimi. Zan baki example a nan Kano. Malaman da muke da su a nan Kano waɗanda suka fi shahara, da farko akwai Malam Muhammadu Salga, akwai Shehu Malam Tijani Usman Zangon Bare Bare, akwai Shehu Malam Sani Kafanga, akwai Shehu Malam Usman Alƙalan Sawo Mai Fula, akwai Shehu Malam Uwaisu Madabo, akwai Shehu Mahmudu Dan Gwaggo. Don wannan ya rasu, Shehu Malam Mijin Yawa, shi ma Batijjane ne, yana cikin manyan malamai na Kano. Akwai Shehu Malam Rabi'u, mahaifin Khalifa Shehu Malam Isaka Rabi'u. Idan dai ban manta ba, wa'annan gidajen namu guda takwas su ne gidajen manya-manyan malamai a Kano. Suna cikin manya-manyan malamai a Kano. Wa'annan mutane da Shehu Ibrahim ya zo, Sarki Alhaji suka haɗu da shi, To Sarki Alhaji ya gabatar da Shehu Ibrahim wajensu, gaba ɗayan suka sallama masa. A nan abin da nake so in faɗa, ba abu bane mai sauƙi malami ya sallama wa ɗan uwansa malami. Idan malami ya sallama wa ɗan uwansa malami, to da gaske ne, ba yaudara. Amma ɗan siyasa zai iya bin ɗan uwansa ɗan siyasa, amma ta ciki na ciki. Mai kuɗi zai iya bin mai kuɗi ɗan uwansa, amma ba dan ya sallama masa ba, ta ciki na ciki. Hakanan mai sarauta zai iya bin mai sarauta, amma ba dan ya yarda da shi ba. To amma malami na ilimi in ya yarda da malami, to da gaske ne. To saboda haka za ki ce mu a nan Kano waɗannan su ne malamai a zamaninsu, ba wanda ya fi su ilimi, ba wanda ya fi su almajirai. Domin abin da ake cewa malantaka, ka zama ka yi karatu, ka karantar da mutane, su ma sun zama malamai, to a nan ne ka tabbata malam. To saboda haka wannan abu da na faɗa ba wai a nan ba, ki je Nijar, ki je Chadi, ki je Kamaru, ki je Mali, ki je Senegal, ki je abin nan Cote d'Ivoire, abin da ake ce abin nan Burkina Faso, ki tafi Salo, ki tafi Ghana, duk inda za ki je Afirka, in kika ce a kai ki gidan 'yan Tijjaniya, malaman Tijjaniya su ne malaman garin. Saboda haka wannan yana nuna cewa Shehu Tijjani ya baiwa ilimin kasuwarsa tana budewa. Dan Allah, wa zai raba shi da wannan ayar? To wannan ayar tunda daga Alkur'ani aka samo ta, akwai malamin da zai ce haramun ce? A to sha'anin duniya kenan za a ce babu, amma sha'anin lahira sai a ce a'a. Ai ita ɗariƙa, kamar yadda na faɗa makon da ya wuce, na tunatar da mu, ai ba ta replacement ɗin sallah azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i. Ɗariƙar Tijjaniya ba ta wakiltar riƙo da shari'a. Sai ka yi riƙo da shari'a kana ka zo ka aikata ta. Saboda me? Saboda wannan layin a musulunci yana nan available, sai abin da za ka iya. Zan baki misali, hajiya. Ina addu'a da ake yi, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ai wannan ba ta cikin farilla a addini, ba ta cikin wani abin da za a ce na lalle ilalla ne a addini. In kai sallah sai kai subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba ta ciki. Amma kin san yadda abin ya samu? Sahabbai ne suka ce kai, wasu sahabbai marasa hali waɗanda Allah bai ba su kuɗi ba. Kin san halittar Allah haka ya shirya tafiya ta da da ta yanzu da ta nan gaba. Akwai wanda za su zamanto samun kuɗi a wajensu yana da sauƙi, tara kuɗi a wajensu yana da sauƙi, amma akwai wanda suke su kuma Allah bai shirya haka ba, duk ƙoƙarinsu ba za su samu ba. Haka ya shirya, su yadda a tafi a haka. To waɗannan bayan Allah talakawa marasa kuɗi daga cikin sahabbai suka ce, to jama'a, wane yanzu haka wannan tafiya za a yi ci, ah, kamar ya ci, ah, to yanzu yan uwan nan namu tajirai masu kuɗi, da su muke azahar, da su muke la'asar, da su muke magarba, da su muke isha'i, azumi da su muke yi. In zakka ta zo su fitar da kuɗi su bayar, mu ba mu da komai. In aka ce yaƙi ne, da su ake zuwa. In aka ce za a taimaka wa musulunci da wani abu, mu sai dai mu zura hajar mujiya. To gara mu yi kan ma'alam na shari'a, tunda oga kwata-kwata yana nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu je wajensa ya sama mana wani abin da mu ma za mu ƙara samun matsayi a lahira. Suka taru suka zo wajen manzo Allah. Kai bayan Allah, daga ina? Ci a annabi, ai wajen ku muka zo. To lafiya? Ci a lafiya lau annabi. Me ake so? Ce wallahi annabi, ka ji dai tunanin da muka yi. To shine muka ga tun da kai ne wakilin Allah, kai ka san inda za ka sama mana mafita. So muke mu ma Allah ya ƙara darajar mu a wajen Allah.
Kada wa'annan yan uwa namu su yi mana fintinkau ranar tashin kiyama. Sai ce wannan ne muradin ku? Suka ce shine kaɗai annabi wallahi, amma ba ma ganin kyashin abin da Allah ya ba su. Manzo Allah ce to ku kasa kunne ku ji. Idan kuka yi sallah ta asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, kowannen ku kada ya tashi daga inda ya yi sallah sai ya ce subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, na 100 a cika da la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Kun kiyaye? Suka ce mun kiyaye annabi. Ya ce to wanda yayi wannan, wanda duk bai wannan ba bai kai shi matsayi a wajen Allah ba. Suka ce annabi mun gode, mun gode annabi, Allah ya ƙara wasila da fadila. Ya ce to ku tafi. Aka zo in aka yi sallah masallacin Annabi sai kowa ya fashi ya tafiyarsa, su kuma sai su zauna sai sun yi sun gama. Ran nan wanda daga cikin su waɗannan marasa hali yana da abokinsa mai hali, ran nan sai ya je wajensa, wani muna lafiya lafiya alhamdulillah. To hira dai ta yi tsawo, ya ce kai ai lokaci kaza mun more. Ya ce me ya faruwa ne? Ya ce kai bai billahi lazi annabi ne wato muka je wajensa ya ba mu wata addu'a. Addu'a ya wani baka gaya mai? Ce a wannan tamu ce ta marasa hali, in gaya ma gaskiya, dan kwamiti ne na marasa hali na kuɗi muka je wajen annabi, annabi ya ba mu. Ya ce habawa ne tsakanina da kai. Ya ce to gaskiya kai kaɗai zan gayawa, amma kafa ka gaya wani mai hali. Ya ce a'a kai dai ka gaya man. Ya ce to ka ji abin da annabi ya faɗa, subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, a cika da wannan la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Ya ce to na gode wa ne, na gode. Shikenan shi ma sai ya gaya abokinsa, shi ma abokinsa sai ya gaya abokinsa, shi ma abokinsa sai ya gaya abokinsa. Kafin kyafta da bismillah yan kwanaki kaɗan sai mutane in aka yi sallah sai kowa ya zauna subhanallah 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 alhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar. Sai suka sake dawowa wajen annabi. Manzo Allah ai mun dawo. Ya ce ya aka yi ne bayan Allah? Ya ce wallahi annabi ba mu san inda aka samu matsala ba. Ya ce wace matsala ce? Ya ce to annabi addu'an nan dai da ka bamu mun fahimci cewa akwai wani wanda ya gaya wa mutane, saboda haka yanzu ga nan aka yi sallah ba wanda yake tashi sai an yi subhanallah subhanallah. Ya ce to wannan daraja ce Allah yake ɓanci wa'annan bayan Allah da ita, ku yi haƙuri. Wannan yana da alaƙa da sallah? Bai da alaƙa da sallah, bai da alaƙa da azumi. Ma'ana azumi farilla ne, sallah farilla ce, wannan ba farilla ba ne. Ajiya aje man wannan gefe. Akwai takardu da ake lilliƙawa a masallaci, ana liƙawa azkarul sabai ko azkarul masa'i. Wanda ya shekara 40 a duniyan nan ba wa'annan takardun babu su, daga baya aka rubuta su. A shekara 40 da ta wuce, ki tambayi duk wanda yake so, in ka shiga masallaci ba za ka ga wa'annan takardun ba. Daga baya wani ya ga cewa kai ya kamata a taimaka wa jama'a, ya rubuta ya buga, aka ci gaba da yadawa. To kin ga layin irin abin da yake na ambatan Allah ne, bai kamata a ce wannan abun ai annabi bai yi ba ko kuma bid'a ce. Wannan duk ba taso ba, sai dai in ba a san meye bid'ar ba, ko kuma wanda yake ana son a yi amfani da jahilcinsa a lulluɓe shi da bargo. Shi yasa kullum nake cewa in za ka gaya wa bahaushe shirka, ka ce da shi tsafi, sai ya fi ganewa. Amma an ka ce da shi shirka shirka, mushriki mushriki, to ka lulluɓa masa bargo, ka kifa masa bargo, ba zai fahimta ba, sai dai ya ta gesin. A to yanzu misali sai ka ce da ɗan ɗariƙar Tijaniya mushriki ne, gaya wa bahaushe ka ce ɗan ɗariƙar Tijaniya mai tsafi ne, tunda ya san tsafi sai ce a'a, to wani irin tsafi ne za a yi shi masallaci? Wani irin tsafi ne sai an yi alwala? Wani irin tsafi ne za a dinga la ilaha illallahu? Wani irin tsafi ne za a dinga astaghfirullah? Wani irin tsafi ne za a dinga salati ga annabi? Kin ga bahaushe ba zai yadda ba. Amma in ka ce da shi dan ɗariƙa mushriki ne, kai shiru, shi dama ba larabci yake ji ba, ka kifa masa bargo, shi ɗariƙa ya sani. An fahimci wannan? To Shehu Tijani salon Koya wa mutane ambatan Allah, sai ya ba da wani abu mai sauƙin yi cikin minti 10, kai minti 6, kai minti 5 za ka iya yin lazimin safe, za ka iya yin na yamma, wazifa cikin minti 15 ka gama abaka. Zikirin Juma'a kuwa kafin rana ta faɗi da awa 1, ko kuma ka samu wani lokaci kana yi inda cikin jama'a ne. Hajiya, abin da ke cikin wannan tsarin na Shehu Tijjani mai ban sha'awa, na farko, lazimin safe da na yamma da wazifa da zikirin Juma'a ba wanda ake yin shi dan jalabi ko dan dafa'i. Dukkansa ana yi ne dan Allah, dan neman yardar Allah ranar tashin kiyama. Akwai abin da ya kai ban sha'awa irin wannan? Banda wannan, hajiya, ki auna cewa kullum mutum in yi sallar asuba sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah 100, ya yi salati ga Annabi 100, ya yi istighfari 100 kullum, ya yi da safe, ya yi da la'asar. Dan Allah hajiya, idan ya yi mako, salati nawa ya yi, istighfari nawa ya yi, la ilaha illallah nawa ya yi? In ya yi wata ɗaya yana yi, in ya shekara yana yi, in ya shekara 10 yana yi, in ya shekara 30 yana yi, in ya shekara 50 yana yi, hajiya, aikin san an tara alheri na lahira. To abun ban sha'awa a nan, abin yana da sauƙi, very very simple. Kamar yanzu ke kina studio, za ki iya ki sa program ɗinki, ki riƙe casbinki, kina lazimin safe ko kina lazimin yamma. Direba yana direban ɗinsa zai yi laziminsa. Simple, minti 5 ka yi ka gama, an yi recording ɗinsa, an aje maka a stonka. In kai wannan abu, ba stonka za ba ston Shehu Tijjani za a sa ba, ba na wanda mukaddamin da ya baka ba, a'a, a stonka za a sa na lahira. Wannan ni ina ganin wato nasara ce Shehu Tijjani ya samu wajen kwaɗaitar da mutane ambatan Allah. Hajiya, kafin Shehu Tijjani fa 'yan Tijjaniyan nan su bayyana, idan mutum a cikin jama'a ya ce la ilaha illallah, sai a ce lafiya ne, me ya faru? Wannan irin gwamnan salati, lafiya? Saboda me? Yawwa, ko ta masifa ta. Saboda me? Saboda kafin Shehu Tijjani ya zo, la ilaha illallah ba masu faɗarta ba su da yawa. Amma da ya zo ya kwaɗaitar da mutane, sai ta zamanto simple, sai ka kwana kana la ilaha illallah, hankalin mutane ba zai tashi ba. Kin ga wannan, za ki iya cewa idan aka yi la'akari sai a ce yes, lalle Shehu Tijjani ya samu nasara wajen me? Wajen zaburar da bayan Allah ambatan Allah. The same time, za ki iya cewa wannan zamani namu na hargitsi, namu ne namu wanda yake abubuwa sun jagule, sun zama na sabu bakin zuwa, Allah ji kansa yake cewa chocolate, abubuwa sun zama chocolate. Gashi nan kallo ne, saurara ne, bakin hanya ne, komai abubuwa ga su nan dai na yi wa Allah ba daidai ba. Dan Allah hajiya, idan ba da istighfarin nan ba, rigimar ba yawa za ta yi ba? Ai yawa za ta yi. Saboda haka, a cikin maganar da na faɗa ta makon da ya wuce cewa Shehu Tijani shi ne malamin da aka samu duk cikin malamai wanda bai yadda almajiransa ko lakuta hanci su yi wa mutum ba, ko su gaya mutum mara magana mara daɗi saboda wai su kira shi zuwa ga addinin Allah, bai yadda ba. Shi harkarsa a zauna lafiya, babu rashin ƙauna a tsakaninsu, sai dai rashin tsari a cikin tafiyar da harkokinsu. To saboda haka a nan ni abin da nake so in yi kira, mu ƙara haɗuwa, mu ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin a rayuwar duniya idan har jama'a ba su haɗa kansu ba, to suna da matsala, kuma ba za su samu ci gaba yadda ake so ba. Shehu Tijjani inda baya da wannan tsarin na yan uwantaka a cikin wato jagorancinsa, to ɗariƙarsa ba za ta fantsama ta haɗa duk Afirka ba. Yau ta haɗa Asiya, Ɗariƙan nan ta shiga Amerika, ɗariƙan nan ta shiga Turai, ɗariƙan nan ta tafi har Latin America. Kin ga condition ɗinta yana da kyau. Yan uwantaka wato shine yana daga cikin muhimmin abin da take kullawa. Abin da yasa, saboda ita yan uwantaka dan Allah saboda Allah wani abu ne mai tsada a ranar tashin kiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani a cikin hadisi kudusi, ya ce soyayya ta ta tabbata ga waɗanda suke son junansu dan Allah, maza ne ko mata.
So bambancin aƙida.
Eh?
Ko da bambancin aƙida.
Ai aƙida, ai wannan shi ma za ki samu tsallaka wani layin da ai shi bambancin aƙida wani abu ne kawai, fahimta ce. Fahimta ce, bambanci fahimta ce kawai. A to a ce bambancin annabi mana. Eh? A ce bambancin annabi ko bambancin Allah. Amma bambancin aƙida wannan magana ce kawai ta fahimta, ba wani abu ba ne. Ƙauna dan Allah wannan tana da tsare a ranar tashin kiyama, wanda wannan shi yasa Shehu Tijani ya tsaya sai ya haɗa ƙaunar juna a tsakanin almajiransa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan maganar a cikin hadisi kursi, haqqat mahabbati lil mutahabbina fiya, yadda ta ta tabbata ga waɗanda suke son junansu danni a rayuwar duniya. Ai kin ga wannan annabi ne ya faɗi wannan maganar. Amma za ka iya, Shehu Tijani zai iya cewa kowa sai ya so kowa, ya soma da almajiransa mana. Eh, to saboda haka wannan shine abu na ɗaya. Shehu Tijani, Allah ya ƙara masa yadda, za ki iya cewa almajiransa duk inda suke to suna ƙaunar juna. Abin da ya rage wa almajiransa duk inda suke su tsaya su tsara kansu. Shi kuma tsari, ai Shehu Tijanin ya faɗa, yake cewa ka zaga ka juya da zamaninka yadda ya zo, ka juya tare da shi. Kin ga wannan me har ila yau dai yana bayani ne akan cewa mutanensa a duk yadda zamani ya juya to su zamanto hannu ɗaya ko tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda wannan shine zai ba su amo. Hajiya, ina so in tabbatar maki da cewa a yanzu almajiran Shehu Tijjani a Najeriya nan ba za su gaza miliyan 70 ba. Wannan duk wanda ya san yawan A iya Najeriya kawai ana da mutum sama da miliyan 70.
A iya Najeriya.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu daga cikin nasarorin da Shehu Tijjani ya samu, ƙyamar kayan maye. Duk abin da zai taɓa hankali, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa abubuwa 10 da suka shafi kayan maye, wato giya kenan. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi a wajensa duk abin da yake zai gusar da hankali giya ne, kuma duk giya haramun ce. Saboda haka Shehu Tijani yana daga nasarar da ya samu ta kyamar kayan maye. Bari in baki wani tarihi. Abin da ke babban muradin Shehu Tijani da almajirinsa, ya yi masa jagoranci, ya zama mai ƙoƙarin bauta wa Allah, mai ƙoƙarin kula da shari'ar Allah, mai ƙoƙarin ƙaunar Allah da annabi, wanda wannan shi zai ba shi yaddar Allah duniya da lahira. To sai ya zama akwai almajirinsa, nauni babu buƙata sai an faɗi sunan almajirin. Wannan bawan Allah babban malami ne, ashe ba a sani ba, yana shan taba gari a ɗakinsa, yana da batta. Mutumin nan da ya zo mutuwa, miyan taba sai yake shigo masa, ya hana shi ya kalmar shahada. Hankali ya tashi, aka je aka gaya shi ne ce suwani suwani su je. Suka je suka ce ai akar makalla sai ai ƙoƙari a zo a ga halin jikin wane. Da ya zo ya laƙana masa kalimar, wannan miyan ruwan taban ya hana harshen sai ya iya magana. Sai ya shiga tambaya me halinsa, a tambayi abokanansa kaza kaza, ya ce wannan ba zai hana shi ba.
Aka zo aka tambayan matansa, ya ce wannan ba zai hana shi ba. Maƙautansa kaza kaza ne, wannan ba zai hana shi ba. Can sai wata kuyangarsa ta ce, Allah ya gafta malam, malam yana wani abu a ɗaki na, ni kaɗai na sani a duniyan nan, sai shi sai Allah. Shehu ne ce menene? Sai ta je ta ɗauko battar taba, ta ce kaga abin da yake sha. Shehu ne ya duba ya duba, ya ce wannan ce. Ya ce to dukkan wanda ya yadda ni malaminsa ne, to kada ya kuskure ya sha taba. Malamai na lokacin suka yi ca akan Shehu Tijjani, to aikin jirinta ya zo ya hana mutane shan taba, waye ina aka ga nassin da ya hana a sha taba? Ana samun kuɗi da abu kuma ka zo ka hana mutane. Ya ce ni almajirai na fa na ce, domin ni almajiri na abin da nake so tun wajen mutuwarsa ya san cewa ya yi abin da Allah ke so. Akwai wani likita a Sokoto, lokacin da ake rigima tsakanin waɗanda suke hana a yi ɗariƙa ta Tijjaniya da masu yin ɗariƙar Tijjaniya, wani likita ya fito, ya sha zuwa guraren wa'azi, ya ce shi wallahi yana tare da 'yan Tijjaniya, shi likita ne, hujjar sagata ya yi jinyar marar lafiya mutum bakwai ya mutu a gaban shi, amma kowane sai ya yi kalimar shahada. Ya ce to Allah ba zai wa mutanen banza wannan abun ba. To kin ga tunda wannan shine muradin Shehu Tijjani, dan Tijjaniya tun wajen mutuwarsa ya san cewa ya aikata abubuwan da Allah ke so, ya gansu. In ma kai kana tare da shi, ka ce Allah ya ba mu albarkar suwa ne. Wannan shine muradin Shehu Tijjani. To wannan mutum tun da ya shiga wannan hali, sai Shehu ya ce ni almajirai na na hana, wanda ba almajiri na ba ya je ya zama ƙabusu, ba ruwana, amma almajiri na na hana ya sha taba. Hajiya, abin da nake so a nan mai la'akari da shi, abun daidai daidai ne kowa ya zo da shi, abun banza na banza ne kowa ya zo da shi. Da yake wannan hukuncin da Shehu Tijjani ya yi hukunci ne na daidai, kuma wanda Allah ya yadda da shi, annabin Allah ya yadda da shi. Yau za ki ce babu inda mutane za su zauna ba a rubuta no smoking ba. Wannan ba achievement ba ne? Nasara ce.
Sosai ma.
Ba a samu wani malamin da ya tashi ya yi yunkuri, ya yi tsayuwa ta alif a kan hana shan taba ba irin Shehu Tijjani. An yi mutsinniyar, an yi mutsinniyar, to har ta zo ba wani malami a duniyan nan wanda zai zo ya ce taba halak ce. Saboda me? Saboda ta fito fili taba tana cutar da mai shanta. Akwai wani malami ana cewa da shi Malam Tasi'u Kwarnaka, Allah ya ji kansa, wani babban malami ne a Nijar. Muna yara ya yi wata waƙa, to na haddace baitin, yake cewa fi Tuhfatil Mardiya na ga inda ya ce taba sigari da gari. Fi Tuhfatil Mardiya na ga inda ya ce mai son gani na haƙƙan kar ya sha taba. Fi Tuhfatil Mardiya na ga inda ya ce mai son gani nasa haƙƙan kar ya sha taba. To hajiya, wannan abu na Shehu Tijjani za ki iya cewa yana daga cikin nasarorin da Allah ya bashi. Ya sa an kyamaci taba, ya sa an nisanci taba, ya sa yau an kafa doka saboda shan taba. Kin ga wannan ya taimaka wa 'yan ɗariƙarsa ta Tijjaniya, ya ma taimaka wa sauran mutanen duniya. Banda wannan, Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, shi ne malamin da ya zo da wani salo na wato kimsawa mutane ambatan Allah da kuma sabo da ambatan Allah.
Wannan tsari nasa shine abinda Larabawa suke cewa sahalun mumtani', ma'ana irin salon maganar 'yan jarida shi ake cewa sahalun mumtani'. Tsarin maganar 'yan jarida za ki ga tana da sauƙin fahimta, amma yana da wahala mutumin da bai samu course na jarida ba ya iya wannan salon. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, a tsarin ambatan Allah da ya tsara wa muridansa, duk da yake in tafiya ta miƙa shi ma gaya masa aka yi, domin wannan ɗariƙa manzo Allah sallallahu alaihi shi ya bashi. Amma wannan ba wai tana nuna wani sabon abu ne aka zo da shi a addinin Musulunci, a'a. Wannan abu ana cewa da shi layi ne na fadala, layi ne na ambatan Allah, layi ne na sa kai. Wannan kuma bai da iyaka. Yanzu dan Allah hajiya, tambaya nake: idan mutum yana kasuwanci sai cinikin baya ja, sai ya je wajen wani malami, sai malamin ya ce da shi, ga wata aya, in dai kana janta to za ka samu jama'a. Sai ya zama yana jan ayan nan yana samun gudunmuwa. Amma idan misali mutum ya ce zai auna 'yan Tijjaniya da wasu tsirarin mutanen da ba su yi karatu ba, wanda mutumin da bai yi karatu, duk abin da yake da karatu aka bayyanar da shi, idan aka ce za a koye shi ba ta kan karatu ba, to kuskuren da za a yi yafi daidai yawa. Maganan ta fito? A duk lokacin da ɗan Tijjaniya ya yi nisa da karatu, to ya kama kafar wala. Yawwa, ai shi yasa manzo Allah yake cewa ka zama malami ko mai koyon karatu ko masoyin malami. Menene ma'anar masoyin malami? Ka rinka saurarar malami. In kana sauraron malami, to ba za ka zama takaddar juji ba, a jefa ta nan, a jefa ta nan. Ya kamata musamman wannan zamanin kowa ya tabbatar da yana da malami wanda zai saurara a wajensa, musamman wannan zamanin na midiya. Wallahi in ka ce kai ba ka da malami, midiya ita ce malamarka, to ka shiga uku, domin babu shiriri ta da ba za ka ji ba, babu hayaniyar da ba za ka ji ba. Amma in kana da malaminka, a'a, ni malam wane shine malamina, sai abin da ya ce. Man da aliman laqiya Allah saliman. Wanda ya rataye da wani malami zai haɗu da Allah lami lafiya. Amma in ka ce kai TikTok ne ko YouTube ne ko Instagram ko waye, Facebook ne, su ne malamanka, to kana da matsala. Maulana Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, na yi bayani makon da ya wuce cewa ya ba da gudunmuwa wajen kula da Alkur'ani. Amma la'allallah abin da ya sa na dawo da wannan magana yanzu, so nake in enlighten, in haskaka wa mutane masu sauraro waɗanda suke cewa ai 'yan ɗariƙar Tijaniya, ai Salatul Fati ya fi ƙur'ani a wajensu. To magana dai ta farko, babu inda aka ce Salatul Fati ya kai ga Alƙur'ani. Kai, duk wani zikiri, duk wani zikiri, duk ƙarfinsa, duk muhimmancinsa, bai kai ga harafi ɗaya na Alƙur'ani ba. Wanda ya ce magana da Shehu Tijjani ya faɗa. Magana ta biyu, babu wata makaranta, babu wani ɗan ɗariƙar Tijaniya wanda zai so ma koya wa ɗansa Salatul Fatihi. A'a, Alƙur'ani ake so ma koya wa mutane. Yara Alƙur'ani ake so ma koya musu. Kuma yanzu na faɗa, zan sake tisawa, idan aka yi percentage na waɗanda suka haddace Alƙur'ani, 'yan ɗariƙar Tijjaniya da waɗanda ba sa ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙar Tijjaniya mahaddatan Alƙur'ani sun ninka waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba. Wannan Duk wanda ya san abin ya san babu shakka akan wannan. A ran nan na faɗa, na ce munan Kano da yake ita ce cibiya ko hedikwata ta ɗariƙar Tijjaniya, halifan ɗariƙar Tijjaniyar gaba ɗaya shine Khalifa Shehu Malam Isiyaka Rabi'u. Kuma in ana maganar Alƙur'ani, to an san Malam Isiyaka Rabi'u jigo ne, jagora ne, wane ne a harkar Alƙur'ani, karanta shi da saninsa. To kin ga a ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba sa kula da Alƙur'ani ko sun fifita wani abu akan Alƙur'ani, wannan sai ki ce an dai faɗa ne, amma maganar ba haka take ba. Hausa suna cewa idan mafaɗi wawa ne, to ai mai jin magana bai kamata ya zama wawa ba. To abin da yasa na dawo da wannan magana, Hajiya, akwai halifar Shehu Tijjani, shine Maulanmu Shehu Ibrahim. Alhamdulillahi, abin da zan faɗa ni ganau ne ba jiyau ba. Hajiya, idan aka yi kiran sallar asuba garin bawan Allah nan ƙarfe 4, to za a sa karatun Alkur'ani har sai 5 ta yi, za a yi asalatu. Kin ga awa ɗaya kenan. A lokacin da nake maki magana, 1960, wallahi kilomita 3 ko 4 gabas, yamma, kudu, arewa, duk ana jin karatun nan. Me yasa? Saboda son Alkur'ani, kula da Alkur'ani, da koya wa mutane Alkur'ani, da kimsa wa mutane karatun Alkur'ani. Kin ji ɗaya? Na biyu, bawan Allah ne shi ya soma ware mako na Alkur'ani, yadda a shekara za a tsaya a karanta Alkur'ani dubanni. Abin da aka yi na bara ya kai an yi sauka 88,000 da ɗoriya, a 888,000, 880,000 da ɗoriya. Na uku, wannan bawan Allah Maulana Shehu Ibrahim, wato ya yi wata magana wacce take nuna irin yadda yake son Alƙur'ani, yake kula da Alƙur'ani. Yake cewa: faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ika al'azim, hubbi wa shauqi fika la yashfihi siwa hululi wartihali fihi, نروم أن يصحبنا مدى الدوام لحفظنا له ولو حال المنام، قدني به قطني وقد كفاني كتابك الشافي لدى الأحزان. Abin da yake faɗa a nan, Allah, bayinka waɗanda suka bi ka gwargwadon yadda za su iya, kana girmama su da wani abin da ake cewa da shi karama, ka bayyana wani abin ban mamaki a tare da su. To Allah, ni abin da nake so ka bayyana na ban mamaki a tare da ni, gashi zan roƙe ka. Na farko, ka sa in zamanto haddada ne wa Alƙur'ani ɗin nan ta zamanto ba zan rabu da Alƙur'ani ba har abadan abidina. Wanda wannan abin da ya bayyana, har ran da ya rasu a London sai da ya karanta subu'insa. Ma'ana abin da ake cewa subu'i, na faɗa makon da ya wuce, saboda kulawar Shehu Tijjani da Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani, ya ce duk ɗan Tijjaniya, namiji ne ko mace, lalle ilalla ya ga ya karanta izu 2 in 24 hour. Kullum sai ɗan Tijjaniya ya karanta izu 2. Idan kuwa kai kana da rank, ka kai muƙaddami ko ka wuce muƙaddami, ka zama khalifa, to lalle ilalla duk mako kai saukar Alƙur'ani. Hajiya, ki auna yawan 'yan Tijjaniyan nan waɗanda ake da su a Najeriya da sauran ƙasashen duniya.
Duk kowane wannan umarnin idan ya bi shi, dan Allah akwai kafar da za a ce 'yan Tijjaniya suna da wani abin da ya wuce Alkur'ani?
Sai nan zan yi.
Babu. Akwai wani tsari, organization, wani tsari na wani malami ko na wani abin nan wanda ya tsara na kula da Alkur'ani irin yadda Shehu Tijjani ya yi? Babu. Ita ce ansa.
Hular ta zauna ko?
To ban da wannan, Maulana Shehu Ibrahim ya ce, Allah, abin da nake roƙonka, faltaj alan hifza kitabikal karim karamati. Allah ka sanya saurin haddace Alƙur'ani ya zama karamata, ya zama ita ce karamata a zamani na, a samu saurin haddace Alƙur'ani. Hajiya, idan kika duba irin yadda yau ake saurin haddace Alƙur'ani a kowane matakin rayuwa, abin da ban mamaki. Yanzu ɗan shekara 7 wanda ya haddace Alƙur'ani har abun kallo ne. Suna nan available, suna nan ba su da iyaka. Kuma abun ban mamaki ya fantsama ya shiga duniya. Makarantu suna nan ana da su, 'yan shekara 5, 'yan shekara 7, 'yan shekara 6, 'yan shekara 10 suna ta haddace Alkur'ani. Makarantun hadda Alkur'ani ke kamar ma wani yayi ake da shi na cewa duk yaro sai ya haddace Alkur'ani saboda wannan addu'ar da ya yi. Allah ya ƙara masa yadda. Wannan hadda da kuma waɗannan makarantu da ake da su sun fantsama saboda wannan addu'a tasa. To ba ma wannan ba, Alƙur'ani yau ya zamanto saboda wannan addu'ar da ya yi an same shi a buge da yawa, an same shi a kwamfuta, an same shi a laptop, an same shi, an same shi, an same shi. Wannan duka yana daga cikin addu'ar da ya yi ta me? Allah Ubangiji ya sa haddace Alƙur'ani, yawan karanta Alƙur'ani, makarantun Alƙur'ani su yawa a zamaninsa. Wannan shine girmamawar da Allah zai masa.
To malam, gashi akwai bayanai haka da dama da kuka kuma lokaci ya cin mana. Ina ga za mu ajiye amana mako mai zuwa sai a ɗora.
To Hajiya, Allah Ubangiji ya kai mu.
Assalamu alaikum.
Abinda zan ce, muna gabatar da godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya ba mu irin wannan zakakurin malami kuma mai basira wajen mai jan bayan Allah zuwa ga Allah. Allah, muna gode maka da ka ba mu shi. Allah ka ba mu rabo mai yawa a cikin alkhairan da ka haɗa shi da su. Da wannan ne nake cewa sai idan mako mai zuwa Allah ya kai mu, insha Allah zan zo kamar yadda Hajiya ta ce in ci gaba da waɗannan ababe saboda tunatar da kaina da 'yan uwana 'yan Tijjaniya da ma waɗanda ba su san me Shehu Tijjani a rayuwarsa ba. Allah Ubangiji ya kai mu lokacin, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.